Sunana Abdallah bin Hassan, wanda aka fi sani da Harisu a cikin shirin Daɗin Kowa. Yaron Oga Goga, ko kuma in ce almajirin Malam na Ta'ala, ko kuma in ce muku yaron Oga Abashi. To ina masoyana na duniya baki ɗaya. To ina muku albishir da sabon series ɗinmu wanda muke haska shi a tashar mu ta YouTube, wato mai suna Gidan Hada-Hada. To sati mai zuwa, ranar Asabar gobe kenan, za mu haska muku episode 9, wato kashi na 9. Don haka kar ku, ban ɗauke wa kowa ba fa, kar ku bari a baku labari. Duk mai ƙafa, ko da yake gidan tasha ce, to duk mai waya ya hau kan YouTube ya rubuta Gidan Hada-Hada, zai ga yadda ake hada-hada. To za ku kalli fim ɗin nan insha Allah. Don haka in dai kana da waya, to mu haɗu akan YouTube ɗin Gidan Hada-Hada. Na gode. Don haka ina masoyana na kudu da arewa, gabas da yamma, gabaki ɗaya. To ku taho ta gidan tashar Gidan Hada-Hada. Kyauta ne kallo fa, ba tare da ka biya ba. Kawai kai dai in ka zo ka mana subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa. Yadda da zarar duk sati, ko da ka manta, za mu yi notifying ɗinka, wato kwan za mu sanar da kai cewa mun ɗaura Gidan Hada-Hada akan tashar mu ta Gidan Hada-Hada.
Albarkacin bakinka. Eh, mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, muna matuƙar farin ciki da samun wannan waje namu da muka yi, kuma insha Allahu ɗaukaka ce, mafari ne aka fara, za mu yi su bila adadin a birnin Kano. Don haka muna fatan Allah ya ƙara ɗaukaka mana Kannywood, ya ba mu nasara, ya kawo mana da maƙiya da mahassada da masu ƙinmu, wanda suke ƙinmu to Allah ya shirye su, masu shiryuwa ne. Ko kuma ba masu shiryuwa ba ne, Allah ya kare mu daga sharrinsu. Don haka muna fatan wannan waje ya haifar da wurare masu ɗumbin yawa a birnin Kano. Allah ya ba mu nasara, ya ba mu nasara. Assalamu alaikum.
To, darakta, mun gode, Allah ya saka da alheri. Bayan nan za mu kirawo mai gidanmu.
Duk wanda ya kawo fim ɗinsa, akwai percentage ɗin da aka yi shi ma na gwaji wanda za a rinka ganin abin da ka je ya zo. Mai fim yana da 50%. Duk wanda ya kawo fim ɗinsa aka nuna, kuma muka zagaya da shi ko kuma muka aika shi can inda za a je a gani a lokaci guda, haka za mu rinka tsarin. Shi sa muke so mu yi wani tsari da su, wato contractual agreement da masu sinimomin da suka yi da za su bi wato tsarin Lens Cinema wannan kenan. To yau in za a nuna fim ɗin mutum a nan, to shi za a nuna a Hadeja, shi za a nuna a Kwanar Ɗangora, shi za a nuna a Birnin Kebbi. Da kuma wakilanmu da za mu zo mu saka abu. Mu za mu ba da tiket. Mu za mu fara tiket ɗin da za a saka da za a je a gani. Sannan mu miƙa, mu miƙa. To kaga a lokacin idan aka ga fim ɗin gaba ɗaya a rana ɗaya ko a dare ɗaya, to a nan ne za mu ga yawan mutanen da suka kalli fim ɗin. Nan ne za mu rinka auna darajar kowane fim da ingancinsa ta yawan mutanen da suka gan shi. Sannan fim ɗin da za a yi na shi sau biyu ko sau uku, sau biyu a rana, tunda kun ga a rufe take. Za a iya yi da safe, wanda ba su gani ba da safe za su zo da yamma, ko da tsakar dare za su zo su gani, za su zo su gani. To shi yasa muka yi wannan tsarin, kuma za a nuna, za a samu kamar wajen kwana 3 a nuna fim ɗinka. Kamar yadda na fara bayani, percent ɗin shi ne 50%. Mai kamfani zai ɗauki 40%, kai mai fim da ka kawo saboda karrama ka da irin wahalar da kake sha, ina ka baka 50%. Shi zai ɗauki 40%. Wanda suke ƙoƙarin wajen tantance fim ɗin da kuma yadda ya kamata a sako shi, masu wato screening, su za su karɓi 10%. Kun gani an yi abun bisa tsari, ba yadda ake yi mana abin da aka dawo ba a halin yanzu. To da wannan ne nake so ku ba mu haɗin kan goyon bayan ku da kuma Mansur Sadiq, wanda kuma shi ne kamar jami'i na wannan gu, wanda ta hannunsa ne wasu abubuwan za su riƙa biyowa. Zai muku cikakken bayanin yadda tsarin nan yake. To da fatan za ku ba mu haɗin kai, da kamar shi, kamar da ya yi jihadi ne mun gani, kuma muna kyautata zaton wasu mu da za su zo su gina irin wannan, ko ba a gina ba, ne mu karɓi wasu wuraren haya domin mu rinka aiki tare da Lens Cinema. Da wannan ne nake muku fatan alheri, kuma nake wa kowa fatan ya koma gida lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Yau to, mun gode babanmu Malam Habibu Sani da wannan wayar da kai da aka yi mana, Allah ya saka da alheri.
Hakika ina ji zan iya cewa na fi kowa farin ciki yau a nan wajen. Dalili kuwa shine sinima yana ɗaya daga cikin mafarkin da nake yi. Yau kuma Allah tabbatar mana da guda ɗaya kuma daga wajenmu. Lens Cinema mun haɗu mun taya har ta kai yau inda take. Kuma in Allah da daga yau an soma haska fina-finai kenan. Ba za a tsaya ba in sha Allah. Kamar yadda Malam Habibu Sani ya yi jawabi, Lens ba wai a iya nan kawai ta tsaya ba. Muna nan muna hasashen wasu wajaje da mun zauna da su muna zama da su. Kuma insha Allah haƙonmu zai cimma ruwa in Allah ya yarda. Salamu alaikum.
To, babban darakta, muna godiya, Allah ya saka da alheri. Akwai daraktan da shi ma ya samu ƙarasowa wannan wurin, Najashi Jakara, muna yi maka barka da zuwa. Sannan akwai wasu abokan arziki su ma ɗin da sun samu ƙarasowa. Bayan nan daga shi za mu rufe taro da addu'a, sai kuma Allah ya kai mu wani lokaci. Mu gode.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wato gaskiya yau ina cikin farin ciki matuƙa da gaske, domin rabona da nan wajen aikin da aka yi bai kai rabin haka ba, kuma ban ƙara zuwa ba sai yau na zo gurin, ya bani mamaki matuƙa da gaske. To gaskiya sai mu gode wa Allah, kuma shi wannan mai waje mu taya shi murna, domin harka ce ta sinima entertainment, kuma harka ce wanda za ta samar da aikin yi, za kuma ta taimaka ta ɓangare daban-daban. To alhamdulillahi, Ubangiji Allah ya sa rai aka yi wa wannan guri, Allah ya sa ya zama alheri gare mu gaba ɗaya, Allah ya sa rai aka yi wa. Ina godiya girma Hajar a madadin abokai da yawa da suka turo ni kuma in wakilce su a wannan waje, na zo na wakilta. Allah ya sa rai aka yi wa, Allah ya ƙara arziki. Na gode.